Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta dage akan matsayarta, ba ta shirin siyar da ɗan wasan bayan ta Kieran Trippier a kasuwar musayan 'yan wasa ta watan Janairun nan. Duk da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta dage a 'yan kwanakin nan akan ɗaukar ɗan wasan. Ɗan jarida Fabrizio Romano ya bayyana cewa yarjejeniyar yanzu tana da rikitarwa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Haka zalika, an bayyana cewa yarjejeniyar ɗan wasa Nordi Mukiele tana ci gaba, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich tana fatan cimma yarjejeniyar. Kawo yanzu ana tattaunawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG akan ɗaukar ɗan wasan, bayan da ɗan wasan ya amince cewa yana son ya koma ƙungiyar ta Jamus. A wani furci da ya dillalin 'yan wasan ƙwallon ƙafan nan Jorge Mendes ya bayyana cewa akwai zawarci da dama ga 'yan wasansa guda biyu wanda suka haɗa da Joao Neves da kuma Antonio Silva. Amma dillalin 'yan wasan ya bayyana cewa ƙofar tafiyarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica a rufe take. Ya ƙara da cewa 'yan wasan biyu za su ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. An ba da tabbacin hakan 100%, in ji dillalin 'yan wasan ya bayyana wa jaridar Record. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Kalvin Phillips yana ƙara kusantar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. An bayyana cewa tattaunawar na ci gaba, kamar yadda aka rawaito a makon jiya. Sabuwar tattaunawar za ta gudana nan ba da jimawa ba, yayin da ɗan wasan yake ƙara nuna soyayyarsa ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Ana ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kan tsarin yarjejeniyar. A nan ma dai dillalin 'yan wasan ƙwallon ƙafan nan Jorge Mendes ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son ci gaba da riƙe 'yan wasa Joao Felix da Joao Cancelo a wannan kakar. Dillalin ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son sanya hannu a kan kwantiragin dindindin a kan 'yan wasan guda biyu, kamar yadda jaridar Record ta bayyana. A wani furci da yi, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Diego Simeone ya yi magana a kan ɗan wasan gabansa Angel Correa game da tattaunawar da yake yi zai koma gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia. Diego Simeone ya ce, "A jiya na yi doguwar tattaunawa da ɗan wasa Correa, kuma ina yi masa fatan alkhairi. A koda yaushe ina faɗin cewa ga mutanen da suka ba mu zukatansu a wannan ƙungiyar, duk abin da ya faru da makomarsu za mu tallafa musu kuma za mu so abin da suke so." An bayyana cewa mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon, Textor, yana ƙoƙarin nemo hanyar da zai iya dawo da ɗan wasa Karim Benzema ƙungiyarsa. An bayyana cewa mamallakin yana da burin Karim Benzema tun a watan Disamba, kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana a jiya. Amma har yanzu ana ganin yarjejeniyar tana da tsada sosai saboda albashin ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa. An bayyana cewa hanyar komawa Karim Benzema yankin Turai ita ce ya amince ya rage albashi mai yawa. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Douglas Costa zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fluminense a matsayin ɗan wasa na kyauta, tuna aka cimma yarjejeniyar hakan. An bayyana cewa tsohon ɗan wasan gaban na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, Juventus da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta LA Galaxy na shirin kammala koma ƙungiyar ta ƙasar Brazil yayin da aka ƙulla yarjejeniya ta baki da shi. Ana shirya sanya hannu akan kwantiragi. Yanzu kawai abin da yake jira shine gwaje-gwajen likita kafin ya kammala koma ƙungiyar. A nan kuma an bayyana cewa raunin ɗan wasa Mohamed Salah ya fi yadda ake fargabar ɗan wasan zai jinya da farko. Inda yanzu ɗan wasan zai jinyar wata guda saboda raunin da ya samu a wasan da yake bugawa ƙasarsa wasa a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Paul Jos ya bayyana cewa wakilin ɗan wasa Mohamed Salah ya tabbatar da cewa ɗan wasan zai jinyar aƙalla kwanaki 28 zuwa 30 bayan raunin da ya samu a gasar AFCON. Yanzu zai koma karɓar magani a ƙasar Ingila a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas na dab da siyan ɗan wasa Cedric Soares da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal akan euro miliyan 1.5. Haka zalika an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Trabzonspor har yanzu tana cikin fafatawa domin neman siyan ɗan wasan bayan na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ƙasar Portugal. An bayyana cewa ɗan wasa Cedric yana shiga watanni 6 na ƙarshe na kwantiraginsa.
Kuma kawo yanzu babu wata tattaunawa ta tsawaita kwantaraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin tukunna. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia na shirin neman siyan ɗan wasan bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, wato Aaron Wan-Bissaka, bayan da suka gaza yunƙurinsu na neman siyan ɗan wasa Emerson Royal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana. An bayyana cewa ɗan wasa Sergej Milinkovic Savic ya shaida wa tsaffin abokan wasansa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio cewa yana son ya koma ƙungiyar watanni 6 kacal bayan ya tafi ƙungiyar Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. Milinkovic Savic ya gana da tawagar Lazio a filin jirgin saman Riyadh a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Kuma an ba da rahoton cewa ɗan wasan ya gaya wa tsaffin abokan wasan nasa na tawagar, "Na yi kewarku sosai, kuma ina son in koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lazio," kamar yadda ɗan jarida Sigrio ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan na musayar ɗan wasa Aaron Wan-Bissaka da kuma ɗan wasan baya na ƙasar Netherlands, wato Denzel Dumfries, in ji jaridar Sunsport. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta shirya tsawaita kwantiragin ɗan wasan tsakiyarta Kevin De Bruyne mai shekaru 33 a duniya, bayan da ɗan wasan yake ci gaba da jan hankalin ƙungiyoyin Saudi Pro League na ƙasar Saudi Arabia, in ji jaridar Mirror Football.
Ka cika alkawari mai suna aure ribar so.
Na yo murna daga ganinki cikin ɗakina.
Na yo murna da ganinka, uban
Albishirinku jama'a masu kallo da saurare, ina masoyan waƙoƙin Hausa na kallo da saurare. Yau ma mun ɗauko muku wani gwarzo jarumi mai murya kamar zinari, kaifin ƙwaƙwalwa kuma kamar alfazazin farko, iya kalaman soyayya kamar Romeo. Wane ne wannan? Shine Mamuwa Jalilai Hadeja. Ya darje, ya gurje, ya yo muku wani sabon kundin album mai suna Soyayya. Waƙoƙin album ɗin Soyayya sun ƙunshi kalamai daɗaɗa, sun ƙunshi kalamai tausasa, sun ƙunshi kalamai masu sanyaya zuciya. Waƙa ta farko ita ce mai taken Kin Cika Alƙawari.
Ruwa mai sanyi na kawo don ka ji daɗi. Jin daɗin ka kullum shi nake zumuɗi. Sanyaya marai zai za ka ji daɗi. Na yo murna da zamanka, uban ‘ya'yana.
Waƙa ta biyu ita ce mai taken Kin Zamo Jaruma.
Ka zamo jarumi ko na ce sadauki.
Na saka ki a zuciya, da ke zanayi rayuwa.
Na saka ka zuciya, da kai zanayi rayuwa.
Waƙa ta uku ita ce mai taken Soyayya.
Soyayya gamo na jini Allah ke haɗawa, ba ke a duniyan nan na zan magawa.
Soyayya gamo na jini Allah ke haɗawa. In ba kai a duniyar nan na zama gawa. Ni na ɗaga hannayena, na roƙo gurin sarkina. Waɗansu daula suka nuna, waɗansu ɗaukaka suka nema, burin su kenan. Ni dai buƙata ta shi ne ka bani na.
Mamuwa Jalilai Hadeja bai bar ku anan ba, ya garzaya, ya leƙa, ya duba zamantakewan yau da kullum, ya yi bayani mai inganci. Album ɗin Soyayya na Mamuwa Jalilai Hadeja ya haɗa komai da komai: sanyin zuciya, karsashi, ingantawa da aiki mai inganci.
Daɗi, wani sa'in yana da ɗaci. Labari na in kaji sai ka tausaya wa zuciyata. So yana da daɗi, wani sa'in yana da ɗaci. Labari na in kaji sai ka tausaya wa zuciyata.
Akwai sauran waƙoƙi masu yawa a ciki da inganci, ba sai na faɗi sunansu ba. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 0706837909096. Sai kun zo.
So yana da daɗi, ‘yan uwa na zanyo bayani, wanda in har ya ji zan so ya fahimce ni. Na sha wahala a kullum kullum ina tunani, Zan so ka biyo ni, za ka tausaya wa zuciyata.
Album ɗin soyayya na Mamuwa Jalilai Hadeja ya haɗa komai da komai.
Ka zamo ni na zama kai, muna sahun masoya.
Zamo ni na zama ke, muna sahun masoya.
Ka zamo ni na zama kai, muna sahun masoya.
Soyayyar ki da'iman ce, ni da ke babu rabewa. Ki zamo ni na zama ke, muna sahun masoya.
Soyayyar ka da'iman ce, ni da kai babu rabewa. Ka zamo ni na zama kai, muna sahun masoya.
Mamuwa Jalilai Hadeja.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.